A labaran za ku ji cewa an fara allurar rigakafin ƙyandar biri. A kuma labaran za ku ji cewa shugaban majalisar wakilai ya ce har yanzu majalisar ba ta ɗauki matsaya ba kan sabon ƙudurin haraji na gwamnatin Tinubu. Da ƙetare a labaran za ku ji cewa hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana cewa an yi awon gaba da motocin dakon kayan abinci 100 a Gaza. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokacin. Sunana Sadiqat Aisha Umar Mai Malari ɗauke da cikakkun labaran duniyar daga nan sashen Hausa na TCR. A ranar Litinin ne aka fara allurar rigakafin ƙyandar biri a wasu jihohi bakwai a ƙasar nan, wanda hakan zai sa ƙasar nan ta zama ta uku da za ta yi rigakafin bayan Rwanda da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo. Wannan shi ne karon farko da Najeriya za ta yi rigakafi a kan cutar ta ƙyandar biri bayan ɓarkewarta. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar nan ta ce za a fi mayar da hankali ne akan ma'aikatan lafiya da sauran rukunan jama'a da ke cikin haɗarin kamuwa da cutar. A watan Agusta ne ƙasar nan ta karɓi allurar rigakafi na farko da aka baiwa Afirka, wanda kuma a wannan watan ne Hukumar Lafiya ta Duniya ta ayyana cutar a matsayin annoba ta duniya. Amurka ta baiwa Najeriya kwalaben allurar rigakafin 10,000. Tun daga farkon shekarar nan rahotanni sun tabbatar da mutane aƙalla 118 a jihohi 28 daga cikin 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja ne suka kamu da cutar, kamar yadda Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta sanar. Hukumar Yaƙi da Bazuwar Cututtuka ta ƙasar nan ta ce zuwa yanzu a wannan shekarar daga watan Oktoba 27 akwai mutane 1,442 da ake zargin sun kamu da cutar daga jihohi 36 da kuma babban birnin tarayya Abuja. Ƙasashen Afirka 20 sun tabbatar da ɓullar cutar a ƙasarsu a wannan shekarar. Kuma a ranar Asabar ne Angola ta bayar da rahoton mutum na farko da ta tabbatar ya kamu a ƙasarta. Shugaba Bola Tinubu ya tura wata tawaga mai ƙarfin gaske zuwa N'Djamena, babban birnin Chadi, bayan da shugaban Chadi ya yi barazanar janye dakarun ƙasarsa daga rundunar haɗaka ta yaƙi da 'yan ta'adda a yankin Sahel. A ranar Lahadi ne tawagar ƙasar nan ta je N'Djamena, inda a can hedkwatar rundunar da ta ƙunshi dakarun Najeriya da Nijar da Chadi da Kamaru da Jamhuriyar Nijar take. Shugaba Deby ya yi barazanar janye sojojin ƙasarsa ne bayan da mayaƙan da ake zargi na ƙungiyar Boko Haram ne suka kashe dakarun ƙasarsa 40 a tsibirin Bakaram da ke yankin tafkin Chadi a ranar 27 ga watan Oktoba. Saboda wannan barazanar ne Shugaba Tinubu ya tura tawagar ƙarƙashin jagorancin mai bashi shawara kan harkokin tsaro Nuhu Ribadu domin tattauna batun haɗin kan tsaron. Rahotanni sun ce bayan gabatar da ta'aziyyar Shugaba Tinubu ga shugaban na Chadi kan rasa sojojin, tawagar ta tabbatarwa da shugaban na Chadi samun cikakken goyon bayan Najeriya wajen yaƙi da ta'addanci. Babban hafsan hafsoshin ƙasar Janar Christopher Musa, wanda shi ma yake cikin tawagar, ya ce ƙudurin sojin ƙasashen biyu zai tabbatar da nasarar yaƙi da 'yan ta'adda. Shugaban Majalisar Wakilai Abbas Tajudeen ya ce har yanzu majalisar ba ta ɗauki matsaya ba a kan sabon ƙudurin haraji na gwamnatin Tinubu. Ya bayyana haka ne a wani jawabinsa da ya yi da manema labarai na buɗe tattaunawa kan sabon ƙudurin harajin a zauren majalisar da ke babban birnin tarayya Abuja a ranar Litinin. Sai dai kamar yadda manema labarai suka rawaito, ya ce majalisar za ta yi aiki da kundin tsarin mulki ya ɗora mata na tantancewa duk tanadin ƙudurin tare da yin gyara inda ya zama wajibi. A watan da ya gabata ne fadar shugaban ƙasa ta aika majalisun dokokin ƙasar nan ƙudurorin, amma kuma majalisar zartarwa ta bayar da shawarar janye ƙudurorin saboda wasu taƙaddama da suke ɗauke da su. To amma kuma Shugaba Bola Tinubu ya ƙi janyewa, yana mai cewa duk wanda yake son bayar da gudunmawarsa a kan ƙudurin za su iya yin haka a lokacin zaman sauraron ra'ayin jama'a a majalisar. Hukumar Bayar da Agajin Gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa ta bayyana cewa an kai wa ayarin motocin agaji sama da 100 hari tare da wawashe su a Gaza a ranar Asabar. Shaidun sun ce wasu mutane da suka rufe fuskokinsu ne suka afkawa motocin, wanda yawancinsu aka yi awon gaba da su baki ɗaya. Da yake magana a wani taron manema labarai, shugaban hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa, Philippe Lazzarini, ya ce halin da ake ciki na jin ƙai a kudancin Gaza yana da matuƙar tsanani.
A cewar Hukumar Bada Agajin Gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗinawa, idan ba a ɗauki matakin gaggawa ba, matsalar ƙarancin abinci za ta ƙara tsananta ga mutane miliyan 2 da suka dogara kan taimakon jin ƙai don tsira. Yanzu kuma sai labarin wasanni tare da Sabiu Abdullahi.
A ƙoƙarin da ƙasashe ke yi na neman gurbin shiga wato gasar AFCON da ake bugawa a nan Afirka, an fafata a rukuni na ɗaya inda ƙasar Comoros ta lallasa Madagascar da ci mai ban haushi. Da Gambia kuwa ta samu Tunisia, ita ma ta mata ci mai ban haushi. A rukuni na biyu kuwa akwai inda wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta sha kashi a hannun ƙasar Gabon da ci 1 mai ban haushi ita ma. Ita kuma Morocco ta samu Lesotho ta mata ci 7-0. Inda a rukuni na huɗu Libya da Benin suka tashi can jaras, babu ko ɗaya ƙwallo ko ɗaya a cikin ragar kowa. Najeriya kuwa ta sha kashi ne a hannun Rwanda da ci 2-1. Yayin da a rukuni na wato shida aka fafata tsakanin Ghana da ƙasar Nijar, sai dai a wannan wasa Nijar ɗin ta lallasa Ghana da ci 2-1, yayin da Sudan da Angola suka tashi ba tare da kowa zura kowa ƙwallo ko ɗaya ba. Da kuma Malawi ta samu Burkina Faso ta mata ci 3-0. A can Turai ko inda ake buga UEFA Nations League, an fafata tsakanin Croatia da Portugal, inda wasan ya tashi kunnen doki. Da kuwa Scotland ta lallasa Poland da ci 2-1, yayin da Serbia da Denmark suka tashi ba tare da kowa zura kowa ƙwallo ko ɗaya ba. Spain ko ta lallasa Switzerland da ci 3-2. To duka duka labarin wasan namu kenan. Kuna iya cigaba bibiyar mu domin samun cikakkun rahotannin mu cikin bidiyo da rubutu.
Ta madalla, gaida Malam Sabiu. Duka duka a ƙarshen labaran duniya kenan, amma kafin sallama da ku ga bitar muhimman kanun su. A labaran tun da fara kun ji cewa an fara allurar rigakafin ƙyandar biri. A kuma labaran kun ji cewa shugaban majalisar wakilai ya bayyana cewa har yanzu majalisar bata ɗauki matsaya ba akan sabon ƙudurin haraji na gwamnatin Tinubu. Da ƙetare a labaran kuma kun ji cewa hukumar bada agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ke kula da 'yan gudun hijirar Falasɗina ta bayyana an yi awon gaba da motocin dakon kayan abinci 100 a Gaza. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Facebook, YouTube, TikTok da kuma a shafinmu na YouTube domin samun shirye-shirye da rahotanninmu da zarar mun ɗaura. Bisalam.